To, nan kuma abin nan ne da Hausawa suke faɗa wai ƙarya ta ƙare bori ya kashe boka, domin dai aljanun wata ‘'yar duba ne suka buge a barsu da kansu, ta kuma kasa yi wa kanta maganinsu, tabɗijan. Wannan fashi ne in kura tana maganin zawo to ta yi wa kanta. Domin dai aljanin nata su ‘yar maira da sarkin rafi da malam alhaji sun nannaɗe mata hannu da ƙafa sun kuma shagiɗe mata baki. Wai saboda ta siyar da wata tinkiya da ta siya saboda su mai kwalliya idanuwanta, da kuma akuya buzurwa mai jan gashi. Waɗanda su ne shariɗan da suka gindaya mata na yi wa mutane duba da ba su magunguna. Haka ‘'yar uwarta ta shaida a lokacin da aka rasa yadda za a yi bayan su malam alhajin da ‘'yan meran sun bige ta fuf.
Tana da midawa da ƴan mari, ta je musu tunkiya mai tozula da kuma akuya jan gahi ita ma. Mutanen ta ne tunda dama tana da su magani ma take bayarwa. Sadake-sadake dai iri-iri da take yi na abinci da take yi na sarkin rafi an yi. To duk suka ce da shi an siya aka siyo aka ɗaure ne.
Yanzu an so an ɗaure.
Eh, an siyo an ɗaure tana nan a cikin.
Ai kun ji matsalar ku kenan ku. Kun yi ne matsalar ku. Ai tunda kuka yaka sun sa ku kun ta shirka kenan.
Wallahi tallahi mu dai a lokacin.
Na ai shirka ce.
Kuɗin da aka kai na sadake-sadaken nan ma kaɗai su ce a yi musu wannan a yi musu su ce a yi musu wannan.
Musu sai ta yi.
Har ɗan akuya sai da aka siyo. Siye siye da iri-iri.
Ai sun sa wannan abin shirka ce wannan.
Da farin goro.
To daga baya dai su malam alhajin da ‘'yar meran har da shi kansa mai dawan, sun ji uwar wuta da ayar Allah kamar za su mutu.
Kul mutu bi ghaizikum, mutu bi ghaizikum, mutu bi kai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwa. To sake A sake hannun.
Wayo. Wayo.
Allahu la ilaha illa huwa.
Wayo.
Hayyul qayyum. Za a saki hannun? A saki shi. A saki hannun gani. A saki hannun. Kuna so ku yi ba kwa so? Eh? To a saka mata kafa.
To masanin al'amuran aljanin nan a Kano, Dakta Yakubu mai gida Kacakwa ya ce, ai dama wasu mutanen su ne suke jawo wa kansu su biye wa zantuka na aljanu maƙaryata su faɗa halaka.
Wannan matar da suka sa ta sai da magani, ai ba su sa ta ba da magani ba har sai suka sa ta ajiye waɗansu abubuwa irin su tinkiya mai tozali, jar akuya, jan zakara da sauran tarkace. Allah madaukakin sarki Alƙur'ani ya gaya mana cewa shaiɗan ya ce sai ya halakar da dukkan 'yan adam sai dai bayan Allah masu tsarkakewa. To kaga kenan kullum su ƙoƙari sai su ga ta ina za su halakar da bil adama. Su je duk waɗancan tarkacen da suka ajiye ma'ajanu, su je su sayar da su, su dawo kan magani da Alƙur'ani zalla za ta samu lafiya da izinin Allah.
To dama ai duk wanda ya kauce wa ƙa'ida to kuwa la shakka zai rasa fa'ida.